Za mu so jarumin ya bayyana mana sunansa na asali da kuma sunan da ya fito da shi a cikin wannan fim mai suna Muradin Zuciya, ai Muradin Masoya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Sadiq Idris, wanda na fito da suna Faruk a cikin fim ɗin Muradin Masoya.
Me za ka iya cewa dangane da wannan character da ka hau? Wani irin nau'in character ne ka hau? Me wannan character take so ta nuna?
To character da na hau a fim ɗin, za a ganni kaman wanda ke harkan ko in ce daba, ko kuma ina da matasa waɗanda ba su da aikin yi. To ba daba ba ce. Kawai dai muna ƙoƙarin mu nuna wa mutane ne ko matasa waɗanda ba su da abin yi cewa rashin aiki ba zai sa mutum ya je ya jefa kansa cikin wani musifa ko bala'i ba. Kuna ji? So sai kuma abu na biyu shine muna son matasa su kasance suna da haƙuri da dogaro da na kansu. Duk abin da ya zafi maganin sa Allah. Wani lokacin za ka ga mutum ya ƙara karatu bai samu abin yi ba. Amma idan ya haƙuri, as time goes on, Allah zai iya kawo masa lokacin da zai iya samun aiki, amma sai an haɗa da haƙuri da juriya.
Kana ganin wannan character da ka taka zai iya ba da wani gudunmawa a cikin wannan al'umma domin fitarwa da matasa?
Eh to gaskiya character da na taka yana da muhimmanci sosai, don ba ko ga sa'o'inmu ba ko ga waɗanda ba su kai mu ba, idan suka duba za su ga wasu abubuwa da ya kamata su ɗauka su yi koyi da shi gaskiya. Domin akwai faɗakarwa a ciki, sannan kuma da wa'azantarwa da ma dai abubuwan da dai da ba sai na faɗa ba, sai in kun kalli fim ɗin za ku iya ganin su.
Da yake ka daɗe a cikin wannan harka kuma kai tsohon jarumi ne, an daɗe ana kallon ka, amma dai ka ɗan yi ɗumi, yanzu ga shi ka sake farfaɗowa. Me za ka iya cewa, wani irin canji ka gani da irin ayyukan da kuke yi a baya da kuma ayyukan da wannan zamani yake aiwatarwa?
Eh, gaskiya akwai canji da yawa gaskiya. An samu sauyi ko na yanayin kamarorin da ake aiki da su, kuma irin su abubuwan da suke ɗaukan murya. To gaskiya an ci gaba sosai gaskiya, don ba kamar da ba.
To za ka iya cewa kenan wannan aikin ya fi wahala kenan ko ya fi sauƙi?
Eh to aikin ba a cewa yana da sauƙi kuma ba a cewa yana da wahala. Dama aikin ka ne, idan aikin ka ne ya kasance, so duk wahala za ka iya yin sa. Amma dai dama aikin fim gaskiya bai da sauƙi, akwai wahala a cikinsa. Saboda masu kallon kaman mu ba wani wahala muke ba, kawai don mutum zai zauna ya kalli fim awa 1 da rabi kawai ce wa'innan duka kaza duk shirme ne. To harkan fim ko aikin fim wallahi aiki ne na halak. Saboda aiki ne wanda kake wahala, kake amfani da shan wahala, mutum na shan wahala yanda ka san dai ka je ka nemi na wannan zufa ake cewa ko makamancin haka. Gaskiya dai harkan fim dai ana wahala sosai gaskiya.
Ga shi wannan aiki mun yi shi a cikin watan Ramadana yayin da kowa yake cikin yanayi na ɗan kamun baki ga kuma zafin rana mai tsanani. Menene experience ɗinka dangane da wannan aiki?
To aikin gaskiya yana ɗaya daga cikin aikin da zan iya ba da labari. Aikin nan gaskiya mun ji jiki sosai gaskiya. Amma ba za mu ce da wahala ba sosai saboda ko 'yan ƙwallo su ma suna yin bal a cikin lokacin azumi. Mu ma kamar haka mun tsinci kanmu a cikin wannan lokacin ana azumi ko muka yi shooting wannan fim mai taken Muradin Masoya.
Ga shi ka ci karo da darakta yaro matashi ya haziki mai tasowa mai tsananin basira da gogewa, baturen darakta. Me za ka iya cewa dangane da wannan?
Eh to gaskiya wannan darakta ɗin dole in jinjina masa. Ya kai, ya kai, ya kai, suka ce three gosa ko, gaskiya na jinjina masa. Yaro ne matashi mai jini a jika, mai basira, mai fasihin darakta ne gaskiya. Abubuwan da nake faɗa ba za ku tabbatar sai kun kalla kun gani. Wasu abubuwan za ku gani abun za su ba ku mamaki, ba za ku ma tunanin matashi irin wannan ne ya daraktan wannan fim ba. Amma sai kun kalli Muradin Masoya za ku ga abin da wannan daraktan ya yi ya kuma sa mu ma muka taka. Jama'a, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku ci gaba da bin mu, kada ku bari a baku labari. A channel ɗinmu mai taken YouTube ɗinmu mai taken Kaduna TV, ku danna babban yatsa ko kuma na ce ku yi subscribe, za ku ga abubuwan mamaki da abubuwan ban sha'awa, kuma za ku matsa za ku kalli Muradin Masoya, abin zai baku sha'awa, zai ƙayatar da ku. So mutane na jihar Kebbi, Sokoto, Zamfara, Niger da Najeriya gabaki ɗaya, ku kalli wannan fim ɗin mai taken Muradin Masoya, za ku ga abubuwan ban mamaki. Allah ya sada mu da alkhairi. Ni ne naku Sadiq Idris Yawuri, mai kala-kala, mai daban-daban.